Da safiyar wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Satumba shekarar 2024, aka gudanar da rantsar da sababbin shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu mata ta ƙasa, wato NAWOJ, reshen jihar Kano, a harabar cibiyar 'yan jaridu da ke unguwar Farm Center a birnin Kano, inda shugabar ƙungiyar mata 'yan jaridu ta ƙasa Aisha Bira ta jagoranci gabatar da rantsar da sababbin shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu mata reshen jihar Kano. Bahijja Malam Kabara ita ce ta zamo shugabar ƙungiyar mata 'yan jaridu reshen jihar Kano, tare da sauran shugabanni daban-daban da suka karɓi rantsuwar kama aiki a wannan rana ta Asabar 7 ga watan Satumbar.
I, Bahijja Malam Kabara, do solemnly swear that I will be faithful and bear the truth, that I will be faithful and bear true allegiance. I do family.
Wannan taro ya samu halartar shugabannin na ƙasa da kuma shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano, Kwamarar Suleiman Abdullahi Dederi, da tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridun Kwamarar Abbas Ibrahim, da sauran shugabanni daban-daban, da kuma wakilan kafafen yaɗa labarai daban-daban.